Wannan shiri da za ku kalla, Alhaji Nura Maidamax, shugaban kamfanin Maidamax Nigeria Limited, tare da haɗin gwiwar Sunna TV su ne suka ɗauki nauyi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 daidai ga watan Ramadana, shekara ta 1440 daidai, wanda shine ya dace da 26 ne ko da 5 ga watan 5 shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu da muka saba, darasi na musamman ga iyaye mata, wanda mun fara magana ne akan matsayin mace a addinin Musulunci da sauran addinai. A yau za mu tashi gabar magana ta 8, matsayin mace a wajen Kirista, addinin Kirista, yanda Nasara suka ɗauki mace. Za mu ji tana da kima, tana da daraja, tana da matsayi a wurinsu ko ba ta da shi. Idan muka koma kan wannan addini na Nasara, muka bincika muka ga irin yadda suke mu'amala da mace, to suna ɗaukan mace tana da adna manzila, ma'ana tana da mafi ƙarancin matsayi, ba ta da wata kima sam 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 fi diyanatil masihiyya. Su suna ɗaukan mace, yanzuruna ila almar'ati kamughwiya, kamar wata halitta ce kawai da take ruɗan ɗan adam. Duk wanda ya biye mace ko yake taimakon mace, to za ta ruɗe shi ne. Kuma su a wajensu 'yan Kirista, mace ita ce sababin da ta sa Annabi Adam ya fita daga gidan aljanna. Suna ɗaukanta da wannan laifin, haka suke mata kallo. Ita ce mas'ulatun an khuruji Adam min aljanna. Kuma a cikin halittar ɗan adam ba ta cikin layi na ɗaya a cikin halittun Allah, a baya take. A tun da can ana ce da wasu rijalul kanisa, mazaje na coci, masu kula da coci, masu bauta a coci, suna daga cikin mutanen da suke nuna ƙiyayyarsu da gaba ga ya mace. A ƙarni na 5 an yi wani taro da ake ce da shi Majma'a Makun. Taro ne na research, taro ne na bincike, wai aiki aka bayar, wai a bincika shin wai mace ma tukun tana ma da ruhi ko ba ta da ruhi. Daga ƙarshe wato aka kawo binciken, aka tabbatar da cewa ba ta da shi, kuma ba yanda za a yi mace ta kuɓuta daga azabar Allah in dai ba na Maryam ba, matar ai mahaifiyar Annabi Isa. Annaha khuluwatun min ar-ruhi an-najiyati min azabi jahannama ma ada Ummul masih. Wai duk wata mace yar wuta ce a wurin Kirista in banda Nana Maryam ba. Haka Imam Mustapha Saba'i ya kawo a cikin littafinsa Al-Mar'atu Bain al-Fiqh wal Qanun, kamar yadda ya nakalto daga littattafan su Kirista ɗin.
Dunkule wannan yana nuna mana Nasara ba su ɗauki mace wata ababa ba ta da kima a wajensu. Kun gani abubuwa suna ta bayyana, waɗanda suke tutiyar suna ganin musulunci ya cutar da ya mace, to sai gashi bincike ya nuna cewa su ne ma suke wulaƙantar da 'ya'ya mata. Idan muka koma lokacin jahiliya, albi'a al-arabiyya qabla al-islam, environment na Larabawa marasa addini, mushrikai ko in ce kafirai, za mu ga wato su kuma mu'amalarsu ga mace wani abu ne na daban. Al'arabul awwaluna, Larabawan farko marasa addini, ba su damu ba sam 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 da wai mace wai wata aba ce har da za a mai da hankali a yi tunani a kanta. Ba ta da sifatul insaniya, sifa ta ɗan adam da ya cancanta a kimanta shi. An ce a lokacinsu yasharikuna fi zawjati mithla ma kanu yasharikuna fil amwali wal mata'. Mace guda ɗaya akan samu maza su yi tarayya, su yi taron dangi a kanta, kowa ya zo ya keɓance da ita. Karuwanci dai kawai. Kamar yadda dukiya akan yi tarayya a amfana da ita, to ita ma mace ana yin tarayya a zo a amfana da ita. Ba ta da haƙƙul irsi, ba ta da haƙƙi na gado. Idan mutum ya mutu yana da mata a wancan lokacin, yana da 'ya'ya, ba 'ya'yan wannan matar tasa ba. Kamar yanzu mutum ya auro wata mata, sai ta zo ta tarar yana da wasu 'ya'yansa manya a gidansa. To sai mutum sai ya mutu. Ban san me kuke cewa kishiyar uwa, ya duk ko ake cewa? Haka ne kishiyar uwa ko? Abokiyar zaman uwa. To sai mutum ubansa ya mutu, sai ya bar mata. Yaron gidan babban ɗan shi zai gaje wannan matar baban nasa. Zuwa zai yi kawai ya samu bargo ya lulluɓe ta da shi. Uban yana mutuwa sai samu katon bargo ya rufa mata, ya kife ta, alamar cewa ta zama tasa. Matar ubansa kishiyar uwarsa ta zama tasa. Ta zama gado, ta zama kayansa, ta zama kamar baiwa. Kuma su a da a can sun canfa haifar ‘ya'ya mace. Ya tasha'amuna, sun mai da abun shi'umci duk wanda aka haifa masa ‘ya mace. Kai akwai ma wasu ƙabilu daga cikin Larabawa a jahiliya da idan aka haifa musu ‘ya'ya mata ma tona rami suke su binne su da ransu. Kawai dai abin da mata take da kariya da shi bayan wannan abin da ake mata, su kuma suna da kishin mata, kamar yadda muka yi karatu a cikin bayanin kishi. Almar'a al-arabiyya, matar da take balarabiyar mace a lokacin daɗin da ba su da addinin, to suna da kishin namiji bai zai zo ya yi mata kaza ko a wulaƙanta ta ko a tozarta ta ba, amma fa za a kashe ta kuma, amma wasu za su zo su yi tarayya a kanta. Haka dai zancen gashi nan kamar tufka da warwara. Amma in an haɗa ta da sauran addinai da ƙabilu, to gaskiya matar Laraba ta fi samun sauƙi-sauƙi akan sauran. Ana difa an sharafiha, ba ta kariya dangane da mutuncinta. So wannan mata kenan a lokacin jahiliya. Yanzu kun fahimci karatuna, dukkan waɗannan addinai da ƙabilu da muka kawo wajen guda 9, babu wani guda ɗaya da muka ambata wadda mace take da kima, take da daraja a wajensu. To sai mu dawo bayanin matsayin mace a musulunci.
Shi kan musulunci shine ya zo da bayanai na hakkoki na 'ya mace duka. Dukkan hakkoki na 'ya mace musulunci ne ya zo da shi, wanda babu wani addini da ya taɓa zuwa kafin musulunci, ko wani constitution, dustur au shari'a, ko wata shari'a da ta zo rafa'atil mar'a min az-zullati, shari'a da ta ɗauke mace daga ƙasƙanci wal mahana da wulakanta da tozarta irin addinin musulunci. Musulunci shine ya maida mace ɗan adam. Musulunci shine ya kimanta ya mace, daraja ta a cikin zuriyar Annabi Adam. Kafala al-islamu lil mar'ati al-arabiyyati hurriyat at-tasarruf. Musulunci ne ya ba wa mace musulma hakki na ta yi tasarrufi da dukiyarta, amma a da duk abin da ta mallaka wallahi sai abin da namiji ya yi da ita. Ba ta da baki, ba ta isa ta yi magana ba. Addini ne mai da ita insan mu'tarafun bihi, ɗan adam da za a yi itirafi da shi. Addinin musulunci ne ya halatta wa mace ta iya mallakan fili, gida, kadara, amma a da mace bata isa ta mallaki gida ko gona ko kadara ba, bata isa ba. Da ita da abin da ta mallaka din duk na wani ne. Addinin musulunci ne ba wa mace dama za ta iya bayar da kyautar wani abu, za ta iya sayarwa, za ta iya saya, za ta iya yin wasiya, za ta iya karɓan bashi, kuma za ta iya bayar da bashi. Amma a da wallahi duk mace ba ta da wannan, ba ta isa ce kyauta wani abu na kayanta ba, tunda laifinta kawai ita mace ce. Ba ta isa ta sayi wani abu ba, sai dai a je a saya mata. Ba ta isa ta ɗauki kayanta ta kai kasuwa ta sayar ba, ba ta da wannan darajar mace. Wasiya mace ba ta isa ta yi ba. Magana an ci bashin, an ci kuɗinta, ta ce wai a biya ta, ta isa? Duk a da a lokacin jahiliya mace wallahi ba ta isa ce wannan ba. Ba ta da wani yancin abin da take so kwata-kwata. Amma addinin musulunci ya zo a ataha kullal huquqi allati ataha lirrajuli, madaniya kanat am siyasiyya. Musulunci ne ya zo ya ba su ‘yancinsu na zama ‘yan ƙasa. Kina da dama ki tafiya, kina da dama ki saya, kina da dama ki sayar, kina da dama ki zaɓi mijin da za ki aura, kina da dama ki ce kina so, kina da dama ki ce ba kya so, kina da dama ki ƙwace, kina huquq la tu'addu wa la tuhsa, wanda ba za a ƙididdige su ba, duk musulunci ya bawa ya mace. Mun gode wa Allah da ya sa muka zamanto musulmi. Musulunci ya bawa mace haƙƙul amal, ta iya zuwa ta yi aiki a biya ta, amma da fa baiwa ce ita, sai dai kamar yadda za a kai jaki gona ya yi aiki, saniya a kai ta gona ta yi aiki. Kun ga in an gama ai mai gidanta ake biyan kuɗi ko? To haka wallahi ya mace take a da. Amma musulunci ya ba ta hakkin zaɓe ma, ta zaɓi abin da take so. Yanzu idan ana yin zaɓe, mace tana iya zuwa ta zaɓi wanda take so, ta zaɓi abin da take so. Mace za ta iya yin kamfani nata, za ta iya yin shago nata, komai nata na mallaka na dukiya da za ta sarrafa za ta iya yi. Ga abin da ya shafi karatu da karantarwa, za ta iya zamantowa malama mai da'awa mai karantarwa, malama ta boko mai karantarwa. Za ta iya zuwa ta yi karatu ita kanta, ta nemi ilimi, ta kiyaye dokokin addini, ta je makaranta, ta je jami'a ta yi karatu. Duk musulunci ya bata wannan.
Alƙur'ani shine ya zo ya hana wannan ɗabi'a da mutane suke da shi na binne 'ya'ya mata da rayukansu. Ana ce da shi wa'adul banat. Alƙur'ani da musulunci su ne suka haramta shi'umci da ake cewa duk wanda ya haifi 'ya mace to akwai matsala. Alƙur'ani shine tabbatarwa da mace gadanta. Lirrijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Musulunci ya bata wannan, tana da hakkin gado. Da ko wallahi barata a bata komai ba. Abun mamaki ga wannan maganar, wai yanzu a ce wai har wasu suna yin rubutu su yi magana su ce wai musulunci ya zalunci ya mace wai tunda ya bata rabin kason namiji, wanda da fa su kafiran ma gaba ɗaya ma rabin ma bata da shi ma, bata da kason, bata da rabin. Amma Allah da ikonsa, subhanallahi alazim, musulunci ya zo ya ce zalunci ne hana mace gado, a gaje ta ita kanta, ya ɗauki kaso ya bata. Amma yau yana zagin addinin musulunci, har ma ƙoƙarin ake wai mu kanmu nan a majalisar tarayya a Najeriya ana kawo motion wai ana so wai a sa hannu a tattauna wai akan matsalar gado, wai a rinka bawa mata gado irin na maza. To ina ruwanku tunda ku zagin addinin kuke, ina ruwanku da shiga harkar abin da Qur'ani ya faɗa? Duk musulmin da yake da wannan tunanin to wallahi yana da rarraunan imani kuma zai iya kai shi yarda. Abun mamaki, har wani babban mutum cikin manyan mutane musulmi waɗanda suke da damar su yi magana su faɗa, wai mutum wai ya fito wai yana cewa wai ai da aka ce lizzakari mislu hazzil unsayaini, a bawa mace raban kashin, wato rabin kason namiji, wai da ɗan maza suna kula ne da mata, wai yanzu tunda ai maza ba sa kula da mata, wannan ayar ba za a yi aiki da ita ba. Wai ba a kula da mata, saboda ba a kula da mata, saboda ɗan boko ne shi mara addini mai gajeren tunani, bari ya yi wa Allah gyara. To ai Allah bai ce in ana kula da mata a ba su rabin kaso namiji ba, in ba a kula da mata a ba su daidai da namiji ba. Kuma zalunci ne ma a ce wai ba a kula da mata. Wasu dai suna wulaƙanta mata, tabbas an sani, kamar yadda wasu matan su ma suna wulaƙanta maza, kowa ya sani. Amma ba a tare aka zama gaba ɗaya ba a ce wai duk wahalar da maza suke yanzu akan iyalansu, akan 'ya'yansu mata da matansu mata, wai a ce wai ba a yi, wai saboda an ɗauko kwangila ta Yahudawa. Ina faɗa ina maimaita, a wannan magana ta harkar kula da 'yancin mata ɗin, akwai masu kyakkyawan niyya suna yi ne dan Allah, dan a fitar da mata daga cikin ƙangi da wulaƙanci da suke ciki. Akwai kuma wakilan Yahudawa, 'yan aikin Yahudawa, 'yan karɓan dalolin Yahudawa. Akwai 'yan amshin shata wanda za su yi ne kawai a yada a faɗa a ce suna nan su suke fighting for human rights, saboda a turo musu wani kasafinsu. Duk wanda zai buɗe baki ya ce zai ci gyaran Allah akan abin da Ubangiji ya yi na hukunci, ya shiga haɗari kuma zai ridda. So akwai haɗari dangane da wannan magana ta gatsali da ake faɗa wa Ƙur'ani, ake faɗa wa Allah, wanda Allah ya fi mu sanin kuma ya fi mu ƙaunar matan nan, kuma ya fi mu sanin maslaha, ya fi mu sanin amfani. Daga cikin hikimomi da ya sa shari'a ta ce a bawa mace rabin kasan namiji, ku tsaya ku yi wa kanku adalci, ku lura. Ku duba yadda namiji yake wahala, ya fita ya nemo kuɗin makaranta shine, in an yi haihuwa shine, in an zo suna shine, idan an zo layya shine, in an zo hidimar azumi shine, idan za a je makarantar boko shine, in za a je gidan biki shine, gidan zama shine, abincin safe shine, abincin rana shine, abincin dare shine, hidimar asibiti shine, sutura shine, kayan saka shine, kaza kaza duk shine. Komai fa namiji ne yake yi. Yanzu dan Allah bai cancanta in an zo a bashi kaso biyu na mace ba? Akwai zalunci a cikin wannan? Kuma Allah za a ci gyara? Suna nan, wasu suna nan masu tsatsamun baki suna yada wannan tunani da fikira a tarurruka, manyan tarurruka da ake a jami'o'i, ko ana yin tarurruka a wurare, wai ana so a nuna mutane madaniya, hadara, wayewa, ci gaba.
Sai ki ga an zo ana sukan wannan magana ta cewa wai ana bawa mace wai rabon gadon namiji. Lokaci yayi da ya kamata mata su fito su san yancin su, hatta rabon nan da ake yi na gado, ana zuwa ana ba mu 100,000, ana ba wa maza 200,000. Al'amari ya canja, ba irin lokacin Annabi bane, yanzu al'amura sun canja, kaza kaza. Munafukar Allah mara tsoron Allah. Allah zaki ci gyara? Kai kuma Allah zaka ci gyara? Taba wannan matsala ta gado ɗin nan, canja ta, to kamar ana so a nuna cewa Allah bai iya bane. Da haka wallahi mutum ya kama bakinsa kada ya zo ya ridda, ka shekara 40 kana sallah Allah baya karba. So ya ku iyayena mata, ina jaddada muku, wallahi babu addinin da ya kula da mutuncinku da kimarku irin musulunci. Kuma kar ku yadda ku zo kuna aiki wa wasu maƙiya Allah a bayan ƙasa, kun sani ko ba ku sani ba. Ƙur'ani shi ya ba wa mace ‘yanci, ya mutunta ta, ya kimanta ta. In musulmi ya zo ya yi wani abu wanda yake na ɓatanci ga mace ko ya wulaƙanta ta, ana ta buga misalai, wani ya yi wa matarsa kaza, wani ya yi kaza. To ya yi wa matarsa kaza, musulunci ne ya ce masa ya yi mata? Ra'ayinsa ne, kuskure ne, sai a ladabtar da shi, amma ba wai a ɗauki zargi gaba ɗaya a ɗora addinin Allah ba. Mu muna ba da kariya ne ma addinin, ba muna ba da kariya wa shakhsiyat, individuals, ba su muke ba da kariya ba. A'a, religion ɗin, addinin muke ba da kariya. Daga nan za mu gane cewa lalle addinin musulunci shine addinin da yake kallon mace da ido na mutunci, kuma bai yadda da aqidar cewa annal mar'ata aqall sha'an min rajul ba, cewa mace bata kai namiji ba. Musulunci ya kori aqidar annal mar'ata sil'atun tuba'u wa tushtara, kadara ce da za a rinka sayanta ana sai da ita. Musulunci ya kori wannan. Wallahi a cikin addinai da suka gabata da ƙabilu akwai waɗanda wallahi mata a layin dabbobi suke sa su, yanda ake zuwa a je a ɗaure dabbobi a tike, ana mu'amalar sai a nemi abinci wanda yake marar kirki a ɗauka a bawa dabba, haka suke wa mata. Amma musulunci ya zo ya kimanta su. Ana so wannan hidima da falala da addini ya yi abun ne. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so su bushe hasken Allah da bakinsu, amma wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafiruna. A wata ayar, wa ya ballah illa an yutimma nurahu, Allah ya ki sai ya cika haskensa. Musulunci shi ya zo ya sa wa mace kariya, security, ya ba ta tsaro. Fa ahataha bi siyajin min ar-ri'ayati wa naqalaha min alam al-bahimiyya ila alam al-insaniyya. Musulunci ne ya ciro mace daga duniyar dabbobi ya dawo da ita cikin duniyar ɗan adam. I'tarafa al-islamu bi insaniyatiha karrajuli tamaman. Musulunci ne ya tabbatar da cewa ya mace mutum ne mai ‘yanci kamar yadda namiji yake da ‘yanci, mai mutunci kamar yadda namiji yake da mutunci, cikakken mutunci. Musulunci ne ya bata cancanta ta dukiya, cancanta ta tasarrufi, a ataha al-ahaliya al-maliyya al-kamila fi jami'i tasarrufat lokacin da ta kai shekaru na shirya. Musulunci ne ya buɗe wa mace ƙofar neman ilimi da karatu. Fataha laha baban amamaha litta'limi wa ta'allum. Daga nan ne mace ta zamanto tana kaiwa matsayi matuƙa na can sama a addinin musulunci. Fa balagatil mar'a fi zillil islam daraja ijtima'iyya rafi'a, wanda a sauran addinai ba ta da wannan kimar. A takaice ya koyan uwana, saƙo ne nake so na isar muku a wannan babi na mu yi wa Allah godiya da ya mai da mu mata musulmi, Da Allah bai tashe ki a layin arna ba. Kuma ki rinka godewa Allah da ya yi ki mace ma da za a mutunta ki, a kimanta ki. Yanzu a zamanin Annabi wani ne mahaifi ya sa yarsa ya ce ta auri wani mutum ba ta son shi. Matan nan ta kama hanya ta je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce, ya Rasulullahi, babana ya aurar da ni ga wani wanda bana son shi. Sai manzon Allah ya ce, kina so ne a kashe auren tunda ba kya son sa, bai dace da ke ba? Sai ta ce, a'a, na zo ne in sani mata mu muna da yanci ne ko ba mu da shi. Annabi ya bata cikakken yancinta da mutuncinta. Ba inda aka ce a murkushe mace a addini, a wulakantar da mace a addini. Akwai kurakurai da mutane suke yi akan mata wanda ya kamata a faɗakar, suna jawo addini zagi. Sai mutum ya zo a gidansa ko a rayuwarsa yana mu'amala da an zo ita mace gaba ɗaya ba ta da yancin da za ta buɗe baki ta ce kaza. Ana yin magana sai a ce, kai da Allah rabu da wannan maganar, mata ne. Kenan mace ba ta da wata kimar da za ta iya ba da wani contribution na shawara, na magana a addini, a rayuwa, wanda wannan kuskure ne, stereotype kenan. Haka yanzu a ɗabi'ar mu a gida, na sha muku bayani a karatu, muna da 'ya'ya maza, muna da 'ya'ya mata. A ɗabi'ar mu, a yanayin mu, saboda kurakurai da muke aikata wanda ba addini ne ce ai haka ba, sai ga mutum kamar ya fi fifita 'ya'ya maza akan 'ya'ya mata. Su iyaye mata sun fi kula da 'ya'ya mata, su kuma maza sun fi kula da 'ya'ya maza. Kamar an yi taware an raba. Idan zai je masallaci sai ɗebi 'ya'yansa maza su tafi, ya zuba su a mota su yi wanka. In zai je wurin shaƙatawa sai ɗebi 'ya'yansa maza su kama hanya su tafi. Idan zai je unguwa, zai yi tafiya wani gari.
Nura Mai Damask Nigeria Limited, maganar tufafin maza da mata an zo ƙarshe. A kamfanin Nura Mai Damask Nigeria Limited, a kullum muna haba-haba da masu sayan ɗaiɗai ko sari. Kayan mu ga kyau, ga quality, ga kuma sauƙi. Ga mu da kaloli kuma na zamani masu kyawun gaske. Muna da Holland GTV, Grand Holland, GTV Adefi, Holland Gold, London Gold, Senior Gold, Holland Damask, Sarepta Damask, VIP Damask, Super Novo, Cotton Swiss, Swiss Lace, Dubai Lace, Lagos Lace, 1 Million Stones, Swiss Brocade, Voyal Material, Shadda Magic, Gezana, Fatom Wagambari, ND Shadda, kai da dai sauransu. Katafaren kantin Nura Mai Damask Nigeria Limited sai wanda ya zo, domin gani ya kori ji. Muna nan a lamba 8 Baya Jidda, gidan Inuwa Mai Mai, titin Lebanon, a kasuwar kantin Kwari, Kanon Dabo, Nigeria. Lambobin waya 08039505269 da 08074798094, sai 08025195674. Kuma muna harkar online, ku sai kayan ku mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Nura Mai Damask Nigeria Limited, sauƙi da rangwame domin al'umma.
Sai ya ɗauki 'ya'yansa maza su je su raka shi. In wani guri ne za a je ɗan yawon sallah ne, sai a ɗebi yara maza. ‘Ya'ya mata kullum an bar su a gida, wanda wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. A ninka ɗiba har da matan a tafi da su, tunda suna da ƙarancin shekaru, ba za su ɗauki hankali ba, su ma su ji cewa babansu yana fita da su. Idan mutum ya zo gida yana hira da yara a falonsa, zai ci abinci, sai a tattaro masa ‘ya'yansa maza sai rinka cin abinci da su, amma baya ci da ‘ya'ya mata. Ai ba haramun ba ne dan ka ci abinci da ‘yarka mace. To kake ci da uwarta ma da ta haife ta, wanda auro ta kai, ballantana ‘yarka maniyinka ne, gangan jikinka. So ware ‘ya'ya mata, ba a cin abinci tare da su, ba a fita tare da su. Zaman hira a falo, mutum a gida ko a ƙofar gida ya zo ya zauna yana hira da yaran, sai ga baya yi da 'ya'ya mata, wanda wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. A zai je kasuwa ne sayayya, zai siyo yara wani abu na wasa, nan abun makulashe, sai ya tsinci 'ya'ya mazan sai ya bar 'ya'ya mata, wanda wannan shi ma kuskure ne, ba daidai ba ne. A ɗauke su ma a tafi da su, su je su nuna abin da suke sha'awa. Idan yaro ya nuna gajeren wando ko ɗan takalmi ko ya nuna balan-balan, ita kuma sai ta je ta nuna sarƙa, ta nuna ɗan kwali, ta nuna ɗan kunne, ta nuna abinsu na 'yan mata, ta ce tana so ubanta ya sai mata. Ka sayo wa maza, ka sayo ma 'ya'ya mata. Ko an zo ɗinkin sallah sai ai wa yara maza kala bibbiyu, kala uku uku, amma ya mace a batta da atamfa guda ɗaya Ta je ta ƙare da ita da uwarta. Wannan ba daidai ba ne. Kuna jawo wa musulunci zagi, kuna sa ana rena addini. So ya kamata mu ja 'ya'yanmu mata kusa da mu, mu taimaka musu, kuma mu rinka musu abubuwa na mutunci, na kimantawa. Gabar magana ta ta gaba shine, zan yi magana ne akan yawan fitan mata daga gida, fita da yawo. Wata kafar ta kamar kaza, cakwal cakwal cakwal, ba ta iya zama a gida. To yau ta kanku zan bi. Mun gama wancan bayani, ƙa'idojin musulunci na fitar mace daga gidanta, hukuncin yawace yawacen mata. Ya kamata iyaye mata su sani cewa innal mar'ata mukallafatu, an ɗora mata nauyi fa, akwai shari'a a kanki yar uwa. An ɗora miki nauyi bi takalifi shari'a, da nauyi irin na shari'a. Kuma anti mas'ulatun amama Allah, wallahi sai Allah ya tambaye ki. A kanki akwai wajibabbun abubuwa na dole da sai kin kula da su. An ce ki zauna a gidanki, ki kula da gidanki, ki tarbiyantar da 'ya'yanki, ki mutunta kanki, ki mutunta mai gidanki. Yawo ba naki ba ne. Bini bini kin fita, bini bini kin fita. Da yawa akwai matan da ga shegen son zuwa gidan biki ba fashi. Yau kin fita kin je biki, mijinki ya baki dama. Gobe ma kin daɗa fita. Bayan sati 2, wata 1, wata 2, kin ce zaki daɗa fita. Wata ma tafiyar mai nisa ne, ga kashe kuɗi, ga nauyi, ga wahala. Ina nasiha ga iyayen mata waɗanda 'ya'yansu suke aure a wurare. Kin aurar da 'yarki, to ki batta ta yi zaman aure don Allah. Ki ƙyale ta ta yi zaman aure kamar yadda ke ma kike zaman aure a gaban ubanta. Amma yanzu akwai uwar da bini-bini da abu ya tashi, ita za ta buga waya wa 'yar tata, ta ce maza maza ki zo gida, za mu yi bikin kaza, ai za a yi auren wanci. Wai duk wanda za a yi aurensa a family, a cikin dangi, wai sai an gayyato yarinya ta zo. Ba a tunanin nauyin da za a ɗora mijinta, a raba shi da matarsa. Wataƙila suna da ƙananan yara, wataƙila ba su da lafiya yaran, wataƙila tana zuwa makaranta, wataƙila yaran suna zuwa makaranta, wataƙila matarsa guda ɗaya idan ta tafi an jefa shi cikin tasku da wahala. A nan na gaya muku nan, wani bawan Allah yake gaya mun dab da azumin nan yake gaya mun, baban matarsa ce fa ya rasu. Amma wallahi ya ce malam, ɗan kwana ukun nan da ta je ta zauna na karɓan ta'aziyya da aka yi a gidansu, wallahi malam kaka ga wahalar da na sha, amma na haƙura na ƙyale ne, ba yanda zan yi. Ya ce ni nake wa yara wanka, ga yara ƙanana, in shiga kicin hayaƙi ya bunko ni na fito, wahala, wani yaro ya zo ya maka kashi, wani ya maka kaza. Ya ce wahala gaba ɗaya 'yan kwanakin nan aka hana ni fita. Ya ce gashi tana sayar da kayan sayarwa jaura, tana sayar da ƙarago, tana sayar da ƙuli-ƙuli, tana sayar da man gyaɗa, tana sayar da manja, a yi ta sallama a bani magi. Ya ce na zama ɗan tallanta. Ya ce ban isan zauna huta ba, sai in tashi a lokaci a 'yan mintuna sai in zirga-zirga guda nawa. Ita kuma tana can tana karɓar ta'aziyya. Wannan misali ɗaya ne na baku. Ya ce ana nan ana wannan zama, sai gashi matan nan wai an yi bakwai, wai sai ce wai za ta daɗa tafiya, za su je su karɓi sadakar bakwai. Ya ce ni fa na gaji da wannan sadakar. Ya ce akan haka sai da muka samu saɓani da ita. An yi wannan kuma 40 ta zo wai za ta daɗa tafiya, kuma wuri ba kusa ba. Ya yi magana ta kama faɗa, aikin banza ubanka ne ya mutu. Ya ce a a a a. Ma'ana wai tana nuna cewa bai damu da ubanta ba. Da Allah mata ya kamata ku rinka lura idan za ku fita, ku rinka lura da yanayin mijinku. Lokacin da zaki fita zaki je gidan biki, ko zaki je wani taro, ko zaki je wani abu, ki lura shin mai gidanki ma yana da halin da zai ɗauki nauyin tafiyar ta ki je ki dawo? In yana da hali, a duba me yafi muhimmanci a wannan lokacin.
Akwai fa abin da ta waya za a iya gama shi, ta waya. A buga waya a ce kaza, wance an yi mutuwa, Allah ya mata afuwa, Allah ya fi, mun samu dama za mu zo. Amma ba za a yi ba, dole sai an kashe kuɗi an wahala. To ba ma kashe kuɗin ba, a jefa miji cikin kunci da wahala, a bashi da wahalar yara. Wannan shi fi ciwo. Kuma ya kamata ki sani, shari'a ba ta ce duk bikin da za a yi sai kin je ba. Yawon gidan biki ɗin nan yana cutar da maza ƙwarai da gaske. Ku ta faɗa da mazajen ku akan fita. Ya hana kike ta fushi da shi. Ke da yake kin gaji fushi, ba ki da kirki, halinki bai da kyau. Dan ya hana ki zuwa bikin yar ƙawarki, dan ya hana zuwa bikin wani ɗan uwanki, shikenan kin ƙulla fushi da faɗa tare da shi. Shi yasa auren ku baya daɗewa, kuma darajar ku take raguwa a idan mazajen. A cikin wannan karatu nawa zan yi bayanai ne na abubuwan da shari'a suka zayyana, ta zayyana akan yaya mace za ta fita. Yanzu ku duba fa, babban abin da aka ba da dama mace ta fita zuwa aikin hajji, amma wallahi ka kuwa dokokin da malamai suka shimfiɗa in mace za ta je aikin hajji, kin ga bauta Allah za ta je, amma akwai sharuɗa da ƙa'idoji na zuwa aikin hajjin ma. Amma biki, kowane biki ya taso, in dai an kawo miki cingan gidanki sai kin amsa kira. Haba da Allah, ga kamfato rikici, wai wata can ƙawarta wai za ta aure da yanta, yadda za a yi anko tsofai tsofai da ita, wai ita ma wai za ta shiga anguwa. Yara 'yan mata suna anko, wai ita ma sai ta yi anko. A je a ɗauko atamfa ta 7,500, albashin mijin gaba ɗaya 10,300 ne. Ta ɗauko masa anko na 7,500, kuma in bai biya ba ya gani a ƙwaryarsa. Sai a yi sati 3 ba a masa magana saboda bai ba da kuɗin atamfar anko ba. Ankon kuma fa cuwa-cuwa ce, mata suke zuwa suke siyo atamfar, suna ɗora riba su suma a kai. Akan anko kina faɗa da mijinki, kina faɗa da mai gidanki, kullum sai dai ki gayyato masa wahala. Ba kya tausayin mai gidanki. Da wannan 7,000 da zai baki zai ki sai wannan atamfar, ba gwanda ya je ya siyo muku naman miya mai kyau ba. Allah wallahi ya sayo miki kaji, ya sayo miki jan nama, ki soya shi ku ci da ke da 'ya'yanki, ki ci ki ƙoshi ki buɗa ki ce arzikin mijina ne Allah ya bani. Ya fi akan ankon da za a je a bayar da shi a kashe kuɗi wanda ba shari'a ba ce ta ce dole sai an yi. Ba na hana yin anko ba ne ba, kuma na ce kar a bayar ba, amma dai a rinka lura da halin da miji yake ciki gaskiya. Da haka ya kamata ki sani a kanki akwai wajibabbun al'amura wanda za su sa dole ne za ki iya fita. Za mu yi bayanin abu kaza abu kaza shine zai sa dole mace ta fita. Kamar yanzu misalin aikin hajji, miji bai kamata ya hana matarsa fita ba. Mata ta samu kuɗi, ta samu rufin asiri, ta samu wadata, za ta je hajji, to bai kamata miji ya hana ta ba. Sannan mata tana da hali, za ta ba da zakka, kada miji ya ce ya za a zo ni ina cikin kaza za ki zo ki ba da zakka, zai hana ta zakka. A'a, ko ya hana ta yin sadaka. Yanzu misalin wata za ga tana da hali amma ba ta da wanda zai ɗauki nauyin ya taimaka mata ta yi wannan aikin zakkar. To mijin ya taimaka mata, in bai zai taimaka mata ba kuma ya ba ta dama ta yi. Idan mace ta yi bakance na yin wani abu, to miji kar ya hana ta, kada ya cutar da ita. Idan mace za ta fita daga gidanta, to sai a duba meye ne zai fitar da ita daga gidanta, meye dalilin fitan. Eh, ana fita, matan annabi ma suna fita, matan sahabbai suna fita, amma meye yake fitar da su? Kowane abu. Yanzu fa wata mata fa wando ne za ta sai wa ɗanta, wando ko riga ko kayan sallah, za ta iya aikawa fa a kawo mata wannan kayan har gida ta zaɓa. Amma saboda son yawo sai ta ce za ta je gidan ƙawarta a unguwar kaza saboda za ta je ta zaɓa wa ‘'ya'yanta kaya.
Wanda 'yan tallan nan neman inda ma za a sai kayan suke su je su kai a zaɓa. Amma saboda ƙafar ta ƙafar kaza ne mai shegen yawo, sai ta fita. Idan ya ce a'a, ta tafi shi da shi, zan sayo abu kaza. Ga waɗanda suke shegen son fita kasuwa, komai sai ta je kasuwa. Ita bata yadda ma mijinta ya sayo mata atamfa ko na ba. Na'am, ba haramun ba ne mace ta je kasuwa, za ta iya sa hijabi ta lulluɓe jikinta ta je ta sai kaya. Amma in abin yayi yawa akwai cutarwa wallahi. Kuma matan nan ana kai musu farmaki a kasuwannin nan. Wani amini na yake gaya min, yana harkar kasuwanci, ya ce malam wallahi malam ku rinka wa'azi wa mata masu zuwa kasuwan nan. Yace malam ana fata adi a kasuwa. Nace me ya faru? Yace wallahi wata mata ce daga wani gari take zuwa sari wajena. Yace malam a jakarta da jambaki da turare da gazal da komai na kwalliya. A shagona, saboda mun saba da ita, shagona take zuwa tana gyara jikinta. Bayan kwalliyar da ta yiwo daga gidanta in za ta fito, ta caccanja kaya, ta yi wane ne, ta yi waye. Yace ina kallonta. Yace ni wallahi na ɗauka ba mata aure ba ce. Yace malam al'amura irin na 'yan mata, yarinya, wato matan nan ta mai da kanta budurwa kurin. Yace ya aka yi zance tashi, sai wata rana gane ashe tana da miji. Nace yanzu wance kina da miji yake barin kike zuwa kike wannan? To menene, arziki ne Allah ya baka, kaza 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 kaza. To yanzu wannan matar in mijin ya hana ta zuwa sarin kayan nan, sai ta aika takarda wajen malami a garinsu a ba ta fatawa me hukuncin da mijin da yake cutar matarsa ya hana ta ta je ta nemi arziki. Amma kin ji abin da take, wallahi wannan amini na ne na kusa da ni yake gaya mu. Yace malam in taƙaice maka zance, matan nan da kanta sai da ta neme ni ma. Yace kin ganni Ustaz ne ni, ba dan iska ba ne ba. Muna da masallaci, muna da wurin karatun, muna da kaza, kasuwanci nake yi na halal. Daga sayan kaya ki zo ki neme ni da fitina? Yace neman sa tai karara, ba wani ɓoye ɓoye. Amma fa mata aure ce. Ta nemi ya je ya kama musu wuri, ta taho fa sayan kaya, mai gidanta ya ba ta dama. Ta nemi ya ba su wuri, ya kama musu wuri da za ta je ta yi lalata da shi ta wuce ta koma. Ka Allah ya isa. Wannan harkar fice-fice na mata da zuwa unguwa ɗin nan da fita ana barna. Haka in kin je magana aiki, mata masu aiki sai waɗanda Allah ya kuɓutar. Shantakewa suke su miƙe ƙafa su yi ta rashin kirki. Asali a shari'a an ce ku zauna a gidajenku ne, an hana ku ku fita. Sai dai da maslaha, wani abu na amfani wanda shari'a ta yadda da shi. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Allah ya ce ku zauna a gidajenku, ku tabbata a gidajenku. Wa karna fi buyutikunna, wannan ne, wannan amrun ne lin nisa'i bi luzumil buyut. An ba da umarni wa mata su lazimci gidajensu. Kuma wa nahyun lahunna anil intiqali wal khuruj lima yatarattabu ala khurujihinna min al fitna wa ikhtilal as-sakani wan nasabi. An hana su su rinka fita waje ba kaidi ba ka'ida, mace kullum tana titi, saboda fitar mace fitina ne. Lokacin da kika fita wani ya ganki, lokacin da kika fita wani ya bi ki, lokacin da kika fita ke ma kya ga wani. Za mu zo a karatunmu na gaba da za mu yi ɓarnar da mata suke idan sun fita.
Barna sai waɗanda Allah ya kuɓutar. Miji ya yadda da ke, ya baki amanar Allah a hannunki ta aure. Amma wallahi kafin ki je unguwar da zaki je, kin yi magana da maza kaza. A caɓa kwalliya, a yi ƙunshi, a yi ado. Yanzu niƙabin ma, masu a niƙabin ma akwai shedancin da ake da niƙabin, a gyara shi, a sa masa wani abu na ɗaukan hankali. Kaga mace tana ƙurawa namiji ido kamar mayya. Ba kunyan mata. Mace an santa da kunya da kamewa. Wani ya ɗauki matarsa sun je kasuwa, tana da niƙabi, suna sayan kaya. Sai ya lura fa in an je kallon maza fa take yi. Gashi ta rufe fuskar, amma in ta zo magana namiji sai ta zare ita tana kallo, tana ɗan ƙyarmata idan nan. Ya ce, ke ni fa ban yarda da wannan ƙyarmace ƙyarmacen ba wallahi. Ta ce me? Ya ce ai ina kallon ki da wannan niƙabin, ai gyara wani niƙabin gyara idan yake dan fito da shi haka, sai ki zo kina ta ƙyarmata ido kina kallon mutum. Ya ce ni baran yarda da wannan ba. Haka ya ce kai ni na haƙura zuwa kasuwan nan da ke. Ka duba wannan fa, ga mijin gata. To Allah ya ce ku zauna a gidajen ku, daina fita irin ta jahiliyar farko. Ku rinka tsayar da sallah, ku bayar da zakka. Mata, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wa ati'ina Allah wa rasulahu. Ku yi wa Allah da'a, ku yi manzon Allah da'a, ku zauna a gidanku, ku daina fita in ba da uzuri ba. Kuma lallai ne sai mai gidanki ya yadda ki fita. In bai yadda ki fita ba, to kar ki fita. A daina fita ba da izinin mai gida ba. Idan an fita ba da izininsa ba, an saba wa Allah, an saba masa. Amma yau akwai mazan da sun ma haƙura ma matansu ba ta ma tambayar su in za su fita. Wani ya gaya min ya ce, malam ka gani nan, ka ganta? Maganar wai za ta fita unguwa ta tambaye ni, amma daina wannan karatun, na ma haƙura. Ban isa ta tambaye ni ba idan za ta fita. Yace wallahi sai dai in zo in tarar da an rufe gida an fita. Ina kika je? Ni ma ban sani ba. Yace ga ta nan, na yi iya abin da zan yi, taƙi sai dai kawai ta fita. Mijin bai da kima, bai da daraja. A nan wata ta rubuto mana takarda, suna rikici da mijinta. Ya ce kar ta je gidan yini ne, in kika fita ta ƙofar nan a bakacin aurenki. Kawai matan nan ta shirya ta haɗa jakarta sai ta fita ta windo. Fi sabilillahi, wannan wani irin rashin mutunci ne wannan. Tunda ya ce in ta fita ta wannan ƙofar aurenta ya mutu. Ta ce to za ka ga tsiya. Ta shirya ta haɗa kayanta, ta caɓa kwalliyarta, ta tsallaka ta windo ta fita. Ki kwatanta ki ga matar aure niƙe-niƙe da ita tana ƙoƙarin fita ta windo, ga jakarta a rataye za ta fita windo. Saboda sai ta je gidan biki. Allah da ya yi ku kuna son biki. Kuma me yasa maza suke ƙin ku fitan nan? Kowa ya sani. Wallahi galibin ku, hatta masu tsoron Allah a cikin ku, in ba wanda Allah ya kiyaye ba, idan an je gidan biki canjawa kuke gaba ɗaya, da tsofaffin ku da yaran ku gaba ɗaya. Yanzu biki da ake yi ana ɗaukan hoto, maza suna shiga cikin mata ana ta ɗaukan hotuna, kun halatta ɗaukan hoton ku. Mace ki ganta matar aure ta jefar da gilan gaba ɗaya, uwa guda da ita, ta jefar da gilan, ta jefar da hijabin, ita ma ta shiga cikin mata niki-niki da jikoki fa. Dama yara 'yan mata kan 'yan sababbin aure 'yan waye, wato sakin jiki suke, suna ganin wato kamar me fati fati fati. Duk imaninku da tsoron Allahnku ana gane rauninku in an zo gidan biki wallahi. Ka gama ci ga kamewa, ga zuwa makaranta, ga karatun Qur'ani, ga tsoron Allah, amma da zarar an zo bikin ƴarta ko bikin makociyarta ko bikin ɗan uwanta, wallahi zaki gane wannan matar Allah dai sauke. Ga sunan hotunan bikin ana gani, ƙazantaccen abu, kaman ba matan musulmi ba. Wani ta'adi da barna da matan musulmi suke, wallahi ko matan arna ba sa yi. Matan arna ba sa wata fitsara da tsiraicin da ake yi. A yi ta cakuduwa da maza, ki ga maza sun caɓa kwalliya sun yi ado suna haɗuwa da 'yan mata. Wannan duk halal ne a wajen ku. To dan me mutum ba zai yi kishin ya hana matarsa je gidan biki ba?
Saboda za a keta dokar Allah. Tana ƙarƙashinka tana saba wa Allah, Allah zai tambaye ka akan ta. Barna da ta'adin da kuke yi a gidajen biki shi yasa da yawa cikin mazaje wani baya barin matarsa ta je gidan biki, sai dai in an gama bikin ta je ta yi musu Allah sanya albarka. Kuma akwai matar da in tana hannun mijinta akwai tsoron Allah, amma yana sakarta tana fita to ta samu yanci. Shedancinta ya wuce hankali. Amma tana hannun mijinta wannan kan akwai alamar tsoron Allah da ta gawa, amma in ta fita ta haɗu da fitsararrun 'yan mata to ita ma fa gogaggiya ce. Har kiɗa fa da rawa ake muku. Kiɗa. Wai yanzu har yanzu matan musulmi har yanzu ba ku waye ba, har yanzu ba ku daina kiran masu kiɗa kuna rawa ba. Uwa rawa, ‘ya rawa, jika rawa. Wallahi wata tsohuwa da kai, wata tsohuwa da aka nuna min a wani hoto tana rawa, tana tiƙar rawa. Su kan saboda talauci ma ba a samu daman kiran mai kiɗan ba ma, rediyo ne fa aka kunna ba, aka samu wani kaset na kiɗa. Tsohuwan nan fa tsohuwa tukub bakinta goro, ta cire mayafin da hijabin gaba ɗaya, ita ma ta zo ta shiga layin 'yan mata, raƙaƙau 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 raƙaƙau, tana rawa. Abin mamaki, abin ba kyan gani. Ba dai saban Allah ba ne, dole sai an saba. Galibin ku mata abin da kuke yi cewa kuke yi, yau ai rana ɗaya ne, yau ranar biki ne, yau ba za a bata ta shakata ba, ai biki ne, in an yi ai gobe ba za a yi ba, in an yi gobe ba za a yi ba. Akwai amaryar da sai da aka gama wannan kaɗe-kaɗen da raye-rayen duk aka gama, ranar da aka kai ta ana ƙoƙarin za a kai ta, ga motocin ɗaukan amarya sun zo, wallahi ta mutu. Wallahi har hotonta an nunnuna duk an gani, Allah ya ji kan wance, wallahi tana zuwa islamiyya. A yanzu za ku fara tono tana zuwa islamiyya ai. An gama duk abin da za a yi, haka kurin ta mutu. Wani abu sai rabbul izzati, Allah sai shi mai ganin dama. Wataƙila ba za ki tare ba, to kaddara ma kin tare. An ɗauki hoto, an yi rashin mutunci a aurenki, an yi kiɗa, an yi rawa, an rungumi maza, an keɓance, an yi barna ta dalilin aurenki, an saba wa Allah, Allah ya fushi da lamarin aurenki baki sani ba, ki zo ki ta haifan ƴaƴan ba su da albarka. Ba shine yanzu muke haifan ƴaƴan sun zama ƴan ƙwaya, sun zama ɓarayi, sun zama ƴan iska. Ɗanki kina magana yana magana, in kin yi magana ya ce zan bubbuge ki. Har buge kuwa iyaye ake a yau. Ubansa bai isa ya masa tsawa ba, ya haƙura. Wallahi a zuwa na a garin nan wata mata ta zo ta same ni har gida, ta ce malam ka taimaka mun da addu'a, yaro na ya girma ya balaga ya zama babban mutum, yau azumi 10 tun da aka ɗauki azumi ban ga idansa ba, bai kira ni ya mun gaisuwar azumi ba, in gan shi ma ya zo ma ba ya da lokaci na, kuma ko aure bai ba. Daman magana ya gaishe ni na haƙura, baya gaishe ni. To in kin bincika irin wannan, wallahi ina gaya miki a lokacin da aka yi auren an fusata Allah ne. Ku yi, Allah yana kallon ku. Amma za ku zo haihuwa ku haifi 'ya'yan da ba za su yi albarka ba. Ba kwa son irin waɗannan maganganu, kuna jin zafi, amma dole mu gaya muku ita ce amana. Mata nawa ake musu ciki ta dalilin auren ƙawarsu? Yarinya decent, yarinya mai mutunci, bata taɓa sanin namiji ba, amma saboda wannan harkar bikin maza sun shiga harkar, an buɗe ƙofa, an kira masu kiɗa da rawa da waye. Wani yaro sai zo yaudare ta, a ɗauke ta aje a lalata ta. Wallahi shekaran jiya nan wani yaro ya kira ni, wai azumi ya shiga yana kira na, wai dan Allah shi yana cikin damuwa. Nace me ya same ka? Yace wallahi tallahi malam ba zan ɓoye maka ba. Yace cewa ba zan ɓoye ba. Nace kai Allah kai bayani, in za ka yi bayani kana ta wani maimaita ba za ka ɓoye maka kuma baka faɗa ba, kana ba za ka ɓoye mu kuma baka faɗa ba. Wai yana wai shimfiɗa ne, wai in san shi mai tsoron Allah ne, saboda zai faɗi barnar da yi. Kin san me ya faru? Yarinya ce ya ɗauke ta sati guda a ɗakinsa, kuma wallahi yarinya nan da uwarta da ubanta a gari, sati guda. Ya ce magana ta Allah malam, duk abin da namiji zai yi da matarsa haka ne ta yi da yarinya nan. Yarinya ce ƙarama budurwa, amma dai ni Allah ya sani Ni yanzu abin ya dame ni, kuma ni abin da ya dame ni, kwanan nan ta zo wurina na ga tana ta tofar da yawo, tana ta alamar kamar tana ciki. Nace wance, kadda ciki ne da ke? Ta ce wallahi ciki ne da ni. Ya ce ciki? Ya ce je ki asibiti. Ta je asibiti aka auna, wata nosin ta auna ta, aka ce tana da ciki. Ta yaudare su, ta nuna mata aure ce ita. Ya aka yi suka yi kulle-kullensu da shi da ita, aka je aka zubar da cikin. Sai da ya gama iskancin da zai yi fa, sun zubar da cikin, shine ya bugon waya, tunda yana da malam, wai yanzu ya zai yi? Shi yana magana ne akan zubar da cikin, kuma shi yanzu azumin sa yaya za a yi? Gashi ta je ta zubar da ciki, amma shi wallahi Allah ya sani, ni malam ba ni nace ta je ta zubar ba, kawai sai ta zo ta ce min ai ma ta zubar da ciki. Malam fa ta zubar da cikin ne, ta sake dawowa su gaba da mu'amalar. Ta yi barnar, ta zubar da cikin, kuma ta dawo su gaba da mu'amalar. Na ce amma baka da kirki wallahi. Yanzu kai tambaya na ma kake akan matsalar zubar da ciki, ba kana tambaya na akan sati guda da ka ɗauke 'yar mutane ba, ka je ka lalata ta. Na ce to wallahi sai an yi da 'yarka. Kana nan kana raye, za ka yi aure, za ka haihu. Ka ajiye wannan a ajiye, in Allah sa da sai wani ya ɗauki 'yarka ya je ya yi da ita. Man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Magana tana da faɗi. Wannan barna da mata suke akan irin wannan abubuwa suna da yawa. Za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.